Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana musulmai na duniya gabaki ɗaya. Har kullum sunana Safiyanu Ibrahim, gashi na sake dawowa. Ina so in miƙa godiya na ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nuna mana wannan rana ta yau Juma'a. To alhamdulillahi, alhamdulillahi, Allah mun gode maka. Ni ma ina so in ɗan tofa albarkacin bakina a bisa wannan abu da yake faruwa a ƙasarmu Najeriya. To gaskiya sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An yi babban asara, an yi ta rayuka, an yi ta dukiya, an yi ta abubuwa da yawa dai abun ba za su misaltu ba. Wasu sun gani, kowa ma ka sani, ko wasu sun gani. To wannan abubuwan dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan masifa. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan masifa. Wannan bala'i da muke fama da shi, Allah ka kawo mana ƙarshen wannan zanga-zanga. Allah ka kawo mana wannan ƙarshen zanga-zanga. To alhamdulillah dai gaskiya daga jiya zuwa yau dai Allah ya taƙaita abun. Allah ya taƙaita abun, amma an yi asara sosai. An yi asara sosai, sai da Allah ka taƙaita abun gaskiya. To abubuwan kuma dai ga su nan sai dai a hankali kawai. Allah ka ƙara zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka ƙara zaunar da Najeriya lafiya. Duk wani fitintunu da ake so a tada a ƙasarmu, Allah Ubangiji ka ƙara zama da ita lafiya. Su waɗanda suka sa a yi ko wanda suke da hannu a yi ko ma su waye, Allah mu ba mu san su ba, kai ka san su. Allah ka shirya su idan masu shiryuwa ne. Idan ba masu shiryuwa ba ne, Allah kai ka san yadda za ka yi da su domin bayinka ne. Mu ba mu isa yi musu komai ba. Allah kai ne kaɗai za ka yi musu komai. Sauran inda abin bai shafe su ba, Allah ka ƙara zama da su lafiya. Allah kada ka kai abin. Mu kuma ɓangaren mu da yake da abubuwa da yake ta dagulewa, ɓangaren kidnappers, rashin tsaro, ba security, abubuwa da yawa gashi nan dai fyaɗe mai gasu nan dai abubuwan da yawa. Allah ka kawo mana sauƙin wannan abun. Allah ka kawo mana sauƙin wannan abun. Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka kawo mana ɗauki. Arzikin Annabi da Alƙur'ani. Su kuma masu yi, Allah ka shirya su. Masu yi, Allah ka shirya su. Alhamdulillah gaskiya, amma abin ba daɗi. Ya kamata mu ma 'yan arewa kan a farka, a farka. Abubuwan nan dai sai a hankali, amma dai Allah ya rufa asiri, Allah ya kare, Allah ya ƙara mana zama Najeriya, Allah ya ƙara zauna da Najeriya lafiya. Allah ya ƙara zauna da Najeriya lafiya. Shugabanninmu kuma Allah Ubangiji ka ba su ikon yi mana adalci, mu kuma Allah ka ba mu ikon yi musu biyayya. To abun da yi sai dai addu'a. Ya kamata gaskiya mu sa ƙasar mu Najeriya addu'a. Dukkanin wannan fitintunu da yake tasowa, Allah ka Ubangiji ka tsare mu, arzikin Annabi da Alƙur'ani. Amma abin ba daɗi, tashin hankali bai da daɗi ko kaɗan. Wallahi zaman lafiya yafi komai. Zaman lafiya shine za ka iya komai. Zaman lafiya shine za ka je ko ina ba ɗoki ba wannan. Zaman lafiya shine zai kai ka ko ina. Amma in babu zaman lafiya a wuri, wallahi zaman ba zai yiwu ba. Kaga yanzu alhamdulillah da aka ɗan samu ɗan daga jiya zuwa yau dai alhamdulillah Allah ya taƙaita abun. Kaga har abubuwa da yawa ɗan samu sauƙi. To ka gani, amma tashin hankali bai da daɗi. Ya kamata 'yan uwa gaskiya mu kula, ya kamata mu kula. Dukkanin abin da zai tada hankalin ƙasarmu ko da zai tada hankalin al'ummarmu ko da zai tada hankalin wani abu, ya kamata mu guje shi gaskiya. Wannan shine shawara na nima na kawo, na ɗan tofa a baki, na ɗan tofa albarkacin bakinmu. Allah ka tsare mu. Na gode sosai. Sai anjima. Allah ƙara zaunar mu da Najeriya mu lafiya.